Gaskiyar Malam Bahaushe da yake cewa kyan alkawali cikawa. Matasan Zamfara ta Tsakiya sun yi alkawali kuma sun cika. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta matasan Zamfara ta Tsakiya wadda take goyon bayan Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wato ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu a majalisar wakilai ta tarayya, ta yi alkawali ga ƙungiyar 'yan NAPEP ta jihar Zamfara a watan da ya gabata, wanda a gabanmu ta cika alkawalin wancan watan wanda ta fara. A wannan watan ma ta yi halinta na kirki, domin kuwa ta cika alkawalin ₦100,000 da ta yi ma 'yan keke NAPEP ɗin alkawali. Ta yi alkawalin ne saboda 'yan keke NAPEP ɗin su kuma sun yi nasu alkawalin cewa saboda Zannan Bungudu za su rinka ɗaukar mata masu ciki, wato mata masu juna biyu, a ranakun Talata da Alhamis da ake yin awo a garin Gusau, wanda suna da yawa, kuma sun yi wannan alkawalin cewa za su rinka ɗaukar su su kai su asibiti kyauta, wanda idan mace ma ta ƙare ta sake gamuwa da NAPEP wadda take ɗauke da hoton Zannan Bungudu a bayanta, za ta iya taranta kuma a mai da ita gida kyauta kamar yadda suka yi alkawali. Bayan yarjejeniya da alkawali a watan da ya gabata, ƙungiyar ta matasan Zamfara ta Tsakiya ƙarƙashin jagorancin Honorable Isa Garkuwa ta ba su 100,000 gaban mu manema labarai. A wannan watan ma ta sake tara su, ta rarraba musu ko ta ba su wannan kuɗin ₦100,000 kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Mai kallo, ka biyo mu ka ji yanda ko kuma ka ga yanda wannan ƙungiya ta matasan Zamfara ta Tsakiya ƙarƙashin jagorancin Honorable Isa Garkuwa ta hannunta wannan kuɗin ₦100,000 ga shi shugaban ƙungiyar 'yan keke NAPEP ɗin magoya bayan Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wato ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, ɗan jam'iyyar APC, wanda suke yi mafata cewa likafa ta yi gaba. Idan yau ka fara bibiyar mu a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi YouTube channel, yi ƙoƙari ka yi subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Muna da shirarwa na faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, fagen siyasa da fagen wasanni a wayansu lokutan. Kai dai kasance da mu a YouTube channel ko kuma a Facebook ko a TikTok ko a Instagram ko a sauran manhajojin social media da muke ɗauke da su a wannan zamani. Yanzu kan a yi kallo da saurari lafiya.
Ya matasan mu na Zamfara, Zamfara tsakiya, matasa 'yan Zamfara, matasan Zanna sun taimaka a asibiti, mun ga wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد، ‘yan uwa, ‘yan gwagwarmaya, ‘yan NAPEP, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna yi ma Allah godiya wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ƙaddarci wannan haɗuwa ta mu karo na biyu. Kamar yadda muka yi alƙawali, Allah ya taimake mu kuma cikin alƙawalukan da muka ɗauka, yau wannan shine karo na biyu da za mu cika wannan alƙawali. Muna yi ma Allah godiya domin me? Ko babu komi mun tabbatar da malamanmu sun gaya mana muhimmancin alƙawali, muhimmancin amana, muhimmancin riƙe gaskiya. Hadisin da ya taɓa magana akan cewa salasun man kunna fihi fa huwa munafiqun, wa in sama wa salla wa hajja wa atamara wa qala inni muslimun, idza hadasa kazaba, wa idza wa'ada aklafa, wa idza atmina khana. Duk ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa duk kun sani, kowa ya san muhimmancin alƙawali, amana, gaskiya, wanda ƙarancin su na daga cikin abubuwan da ke kawo rashin nagartaccen mutum da kuma kamalan mutum na yin alƙawali ya saɓa, rashin amana, rashin gaskiya. To mun yi alƙawali da ku a siyasance a tahiyar mai girma Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Bisa ga alƙawalin da muka yi da ku, muna da security da muka sa su zagaya su gano mana abubuwan da kuke yi, waɗanda kuka ɗaukan mana alƙawali na ɗaukan matan aure masu ɗauke da juna biyu masu zuwa awo asibitota lokacin awo, ku kai su kyauta bakin asibiti, sannan idan suka fito kuma suna ɗauke da juna biyu ɗin nan, ku ɗauke su ku mai da su unguwannin su kyauta Allah. Kuma kun yi wannan sadaukarwa ne ga bisa ga soyayyar da kuke yi ma Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. A bisa wannan soyayyar da kuka nuna masa, mu kuma muka yi alƙawali a cikin jikinmu, insha Allahu duk watan Allah Za mu yi alkawali mu samu ɗan wani abu da bai yi ƙarhin mu ba, wanda naira 100,000 muka yi alkawali za mu riƙa baku duk wata, ku ƙara ku sha mai, domin yadda kuka nuna soyayya ku ga wannan bawan Allah, domin ba mu iya biyan ku. Mun san ga kuɗi ko mutum guda an ka ba su, an ka ce ga wata ya sha mai, riƙa ɗaukan matan aure yana kaiwa, wanga 100,000 ba ta ce mai komi, amma soyayya ce. Ko mun sa akwai wanda aka yi alkawali da su, ai an fi haka. Akwai wanda da an bar nan za su cire sticker su yadda. Siyasa ce, babu abun da abba mu. Amma ita amana guda ce, mun ga kun jajirce, kun riƙe amana, ba ku kalli abun ƙarancin abun da an ka baku ba, kun kalli soyayyar da kuka yi ma Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Dan haka bisa ga wannan, mu ba wai mun biya ku ba ne, a ƙara muku ƙarfi ne muka yi da kuma ƙara nuna soyayyar da kuka yi gare shi. Kuma bi iznillahi muna da yaƙinin wanda muka yi dan shi ubangidan kashe kunya ne. Kuma bi iznillahi ta'ala mu mun abu guda ne muka roƙo da ku da mu da duk wasu waɗanda ka yi mashi wata alheri. Allah ka zaɓa mashi mafi alkhairi a 27.
Amin. Amin.
Ba mu da tsari wanda ya wuce tsarin da Allah aza Abdul Malik. Ba mu da zaɓi bayan zaɓin da Allah aza Abdul Malik. Kuma mu mun san yadda yake wa shugabanni da uwayen gidan shi biyayya, yana nan kan tsarin inda sun ka aza shi, wannan turba yana bisa gare ta. To mu ma muna bisa wannan turba da uwayen gidan shi ya yarda da duk tsarin da sun ka aza shi, yana bisa wannan tsarin. Amma muna son uwayen gidan shi su sani cewa kashi 100 in ka cire 90 saura 10. To duk wata abu da ya shahi wahalhalun siyasa a jam'iyyance, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya gama ma jam'iyyar APC wahalhalunta. Ko da 2027 za ta zuwa, insha Allah ɗan aikin da ya rage kaɗan ne. Bi iznillahi ta'ala muna yi ma Allah godiya da yake ba mu ƙarfin gwiwat mu zo mu aiwatar da waɗanga ayyuka, ya ba mu lahiyar da za mu zo mu gudanar da waɗanga ayyuka. Ko muna gode ma Allah da ya tabbatar muna da wagga rana har ta zo mun cika wanga alƙawari. Bisa ga wannan nake godiya gare ku. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya ƙara ma Abdulmalik lafiya da shi da uwayen gidan shi. Allah Ubangiji yadda ya zama alheri ga al'ummar Maru, Bungudu, Gusau da Tsafe da jihar Zamfara baki ɗaya, Allah Ubangiji ya sa ya ci gaba da zama alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara da addinin mu baki ɗaya. Muna godiya gare ku, muna godiya gare ku. Haza a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan karo mun karɓi baƙuncin ƙungiyar 'yan NAPEP na Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu na ƙarƙashin jagorancin matasan Zamfara ta Tsakiya, wadda shugabansu na 'yan NAPEP kenan zai ba mu nashi jawabi takaitaccen zuwansu a wannan guri.
A'udhu billahi samii alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya kawo wannan lokaci na alƙawarin da muka yi wa ƙungiyar Zamfara ta Tsakiya domin ci gaba da ɗaukar mata masu ciki, kai su asibiti da dawowa da su gidajensu lokacin awo. Kuma insha Allahu mun ma mai gidanmu Dr. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu alƙawari, wagga tahiya yanzu ma muka sa ƙafa. Insha Allah yanzu ma muka sa ƙafa ga yinta da izinin Allah. Dubu bisa dubu, duk inda mai gida ya sa ƙafar shi, wallahi da izinin Allah za mu sa ƙafa. Kuma duk inda muka iya ba da gudunmuwa ga wagga sana'ar tamu ta 'yan NAPEP, insha Allah za mu ba da gudunmuwa. Bisa ƙarƙashin jagorancin Honorable Isa Garkuwa, domin tallafa mana da suka yi na duk wata suna ba mu kuɗi na ɗaukar nauyin mutanen mu waɗanda za su yi wannan aiki, a ɗan sha mai a je a kai matan nan a dawo da su gidajensu insha Allah. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Kamar yadda muka yi alkawari, duk wata za mu tallafe ku da wani abu domin ku ƙara ku sha mai. Yau ma gashi Allah ya yi mun cika alkawari.
Allah ya saka.
Sun taimaka gidan yari muna da wannan, sun taimaka cikin al'ummar mu sosai. Fanni na ilimi a nan an karu sosai, fanni na noma manoma ya akai ne wannan da wancan su ne matasa. Ita ƙungiyar ga Allah tuni ta yi rassa. Isa Ciyaman mun gaida oga, magana ta jin kai suke da wannan. Ga Zanna ga Isa jarin mu kenan, ga yaro na mai gida Isa da Zanna.
Ga Isa ciya matasan mu na Zamfara, jiha ta kuma tsakiya. Matasan mu na Zamfara, Zamfara tsakiya. Matasa 'yan Zamfara, matasan zan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.